Salam salam alaikum, ku bani hankalinku ga ɗan uwanku mai waƙa zai karanta sako. Da ni Nazir M Ahmad mai kiɗa da waƙe, da ma Nazir M Fero mai rubuta waƙe. Hikima ta malamai ce, ilimi na malamai ne, sako na malamai ne. Ina Sunusi SK daga fadar Malam Abakar Goran na maye. Ban wannan wasiƙa in karanta ba alayi, akwai abin da yasa za na tura masa cikin maka ba zan bar sunan Ubangiji ba. Babu wani dalili ga ɗaga mai iyali na ɓataran iyaye in ba da kuskure ba. Kayar nayar ataka mai hankali ya ɗauka ya cakuɗa su ganewar kai baka iya ba. Idan ka ce ta haddi akan yi maka raddi a ko'ina fa sunanka ba zai ki sauyuwa ba. Allah naɗin sarauta ƙololuwar fahimta ka bani ko ba za a naɗa min rawani ba. Ka duba mai gidan sama shi ya ci ya haye sama, bai duba shin makoci ko ya kwanda lafiya ba. Da safe ko da rana cikin muko a arna ba za ka gane mai sallah ko maki zikirwa. Cikin maza da mata mu'amalar kazanta ba za ka gane mai aure ko ka wanda bai ba. A jami'a akan ce wurin da cibiya ce ta nuna tarbiyya ba ilimi kawai ake ba. To sai a samu gwarzo na ɓata masu kwazo ya rubuta masu tarbiyya tun da bai cirawa. A sutura da kaya kamar an baka kaya a ce ka ware matan aure baka iya ba. A maimakon mu tara mu tattaro mu gyara cikin 100,000 ba su tsarkake zuciya ba. A ce ina da rata ko in faɗa a bita, to shawarar da zan ba mu ba za mu sha wuya ba. To kaga su iyaye mu bi su kai a waye, domin hakan faɗa a ce gun Ubangiji na. Maƙaryaci fa shi ma ranar tashin kiyama za shi zo cikin taɓaɓɓu a waggarana. Bai yi maka hisabi kafin ilahi rabbi ya tsaye da mu a ranar tsayuwa mu daina barna. Lafiyar jikinka ka bincika da kanka yana cikin karanta abincin kaɗan uwana. Fata na gargami ne idan ka shuka khairi za ka gan shi ko da gaba ka ji ɗan uwana. Sannan kyawun ɗabi'a ka ce ladab da ɗa'a ya shallake maken sufa ko dare da rana. Gidan da babu mata na ko a kyauta ba za na ɗau ɗiyar ciki in kai cikin gidana. Mai neman dukiya ko mai neman ilimi to su ba su taɓa ƙoshi abadan dare da rana. Duniya da daɗi mafi daɗi na daɗin ka samu mace mai kyan hali da ba ta ɓarna. Kuma yana gushewa amma ka gane cewa ita gaskiya guda ɗaya ce ba ta canja suna. Allah ina da mata, Allah da kwai iyata, ka ba su kariya Allah na dare da rana. Ubangijin Muhammad ranar rabon takaddu ka sa na karɓi tawa da dama na samu janna. To shi munafiki na hutar da al'umma ne yana wufanta kansa, Allah ka shirya mai wanga hali ya daina barna. Za ka ce da bayi niyyar abin da ka yi, ka yi shi gwargwadon iko Allah ba mu janna. Cika ta hankalinka, taƙaita zantukanka, maganganu da dama zuciyarka za su kwana. Musu shi ne jayayya mai yakan yi karya, to shi yana cikin zunubi ne dare da rana. Yanci itaciya ce da masana suka ce, shayar da ita dole ana yin sa da jinana. Kaga lokacinka wakati da an ka baka, tsadarsa ta fi tsada tsada faɗan uwana. Ka tsorace shi malam mai haƙuri a kullum, a sanda ya yi fushi ka matsa ne sakar ka zauna. Riƙe wannan banu Adam kiwon Ubangijin Adam da shikka ba mu zai tambaye mu a wata rana. Kar mu zama shagalta da dukiya mu batta, dan dukiya bala'i ce kar mu bi ta rana. Neman sani ga yaro a ce ya samu horo, kamar a ce rubutu kan dutsuna ka zana. Alkawari ka ɗauka cikar ka kasa ɗauka, turan hai isra'i zai marukon sakaina. Mafi na san mutane wanda ya yi mutane shine mai nuna san al'umma dare da rana. Mafificin al'umma mai nuna san al'umma da khairi bai riƙon wannan aransa ba ya kwana. Kuruciyar ka in ka zalunci lokacinka, tsufanka za shi zalunci ka in ka nisa kwana. Sallah alal haƙiƙa a kowane daƙiƙa.
Ka tana hani na alfasha ne dare da rana. Mafi khairin cikinmu da ya fi dukkaninmu, wanda ya yi tsayin rai bauta dare da rana. Allahu wanda ya yi mu ya ba mu mai ya ba mu, ba shi sarrago alasa ka ji dan uwana. Almautu gaskiya ne, mutuwa a ko ina ne, amma bani adam baya san ta ko da kwana. Malami inda da dama to kaga sai a dama, domin da ta wuce dawowar ta babu rana. Kyawawan ɗabi'u ko babu yan sana'u, su ne fagin shikin addinin Muhammadina. Murmushi ka yi shi ko da fushi akwai shi, ka kaskantar da kai ko nasara ciki ka kwana. Hutu na naka harshen idan ka duba tushen, yana cikin karanta bayani ko za ka auna. Da kai da dukiyarka a mallakar babanka, shiru mai kyau alamar jarumin maza ka auna. Kaɗan kaɗan ka gane yakan yawa ƙarshe ne, sannan mai haƙuri shi baka taɓa gan shi rana. Sannan a lokacin da ka kai ƙoƙuwar cikarka, ta dinga sa a ranka mutuwa fa ba ta kwana. In ka mutunta kanka, maganar mutum a kanka ba za ka ma kula ba bare ranka yayi kuna. A ilimi na fannin mai shi da bashi wokin, kamar jikin da bai rayuwa mamaci nufina. Ka tashi kai da fata lokaci ka bata rayuwarka dan ta inganta ka zama ba ka barna. A azama da himma suna cikin alamar jajircewa a sanda na ƙasa ke nufin ya nuna. Ga wanda ke da raunin gaskiya ko da da nuni ba za shi aikata ba, alamun shi za su nuna. Rana biyu gare ka, zamani biyu gare ka, ranar ka sai ko rana a gare ka ba haɗina. Rana biyu gare ka, zamani biyu gare ka, yawmun laka wa yawmun na alaika ba haɗina. Mun tuba Allah mun tuba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba ba za mu sake ba. Mun tuba Allah mun tuba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba ba za mu sake ba. Mun tuba. To kaga boko wasu na ganin asara ne, domin idan ka kare sayar a aiki ne, a maimakon cancanta tafin da kowanne, to sai sanayya ta ɗage biyan maki rauni. Shi ma karatun Islam ana ta suka ne, to wanda ya yi shi ana ganin ba ƙauye ne. Idan da kwali idan za ya nema aiki ne, in bai da kowa in yayi sa'a a titin ne. To kun ga waƙar ya kyauta duk mu gyara ne, domin a waƙar wani ɓangaren haramun ne, shi ma kiɗan in ka matsa kaɗan haramun ne. Gashi masu kuɗi na ta doka gefenta, ka duba yanzu bala'i muna ciki tsundum, kisa da zuba da jini bindiga bugun dimdim, ya'ya dubu sun afka a mara ice tsundum, ka ƙirga mata masu tankaba aiki jim, amma muna kuka har mun yi jungum jungum. Wasu mu sun ce matsalar a shugabancin ne, waɗansu na cewa mutuwar zukatan ne, mata su ce zaluncin maza da ruwa ne, maza su ce mata sun ka sauya hali ne. Malam wallahi yawan laifuka da shirka ne, wallahi malam aikinmu ya yi muni ne. Zan so a ce mu tuno duniya a dadada, laifi guda na al'umma zamanin da kan ja a hallaka duniya arne da mai yadda. A yanzu in dai har gaskiyar faza na faɗa, laifin muke nema nesa ko yana tsada. Allahu ya fi mana kar ka duba aikinmu. Wayo mutane na na gaban ku gane ba, batu na tauye mudu ba sai a kwano ba, ka matsa litar mai bai kamar halali ba, ka sai da ɗaya a biyu ba ka kyauta ribar ba. Farisi shi ma bai biɗo halali ba. Allah ka sa al'umma mu kyauta halin mu. Allah ka samu dace, Ubangiji ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa kan musu.